Ɗauki abinci ka ciyar da mai jin yunwa ya fi ka yi sati ɗaya kana sallan dare. Ka ciyar da mai jin yunwa, ka samu ko plate ɗaya kake da kuɗin siya, a ce yau a cikin 10n ƙarshen nan na Zulhijja, in zaka iya kullum ka sai plate ɗaya na abinci, samu wanda bai da inda zai iya cin abinci, ba shi plate ɗayan nan. Wallahi ka ga yadda Allah zai kusantar da kai gare shi, ka ga yadda kai kuma Allah zai buɗe ma ƙofofi. Ai babu abin da ke kusantar da Allah da bawa kamar ciyarwa. Idan plate ɗaya zaka iya ciyarwa, ciyar. Idan ma ba za ka iya ba a kwanaki 10 nan, tara abin da kake da shi, ranar Arafa sai plate ɗaya ka ba mai jin yunwa, ka gani Allah maɗaukakin sarki zai kusantar da kai gare shi. Shi yasa fa ku duba daga cikin hikiman da Allah ya yi saboda ya nuna mana mahimmancin ciyarwa. Idan ka yi wani babban laifi da Allah baya yafewa, sai Allah ya ce in kana so ya yafe ma, sai ce to ga hanya: fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba. Sai ce ɗayan biyu za ka yi. A tunanin mutane in kai babban laifi, idan kana so Allah ya yafe ma, sai a tunanin mutane su cewa za ka je ka ta yin sallah. Amma Allah bai ma kawo sallah a ciki ba, bai ma kawo azumi ba, bai ma kawo hajji ba. Sai ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba. Ko ka yanta wuya, wani bawa ne, ka je prison, wani kuɗin da za a biya a sake shi a prison bai fi 5,000 ba, ka biya 5,000 ɗin a fito da shi. Ka san girman aikin da kai kuwa? Wallahi ya fi kai wata ɗaya kana sallan dare, ya fi kai wata ɗaya kana sallan dare. Sai ce aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuma ka ciyar da mai jin yunwa. Ka ɗauki abinci ka ciyar da mai jin yunwa ya fi ka yi sati ɗaya kana sallan dare. Mutane da yawa duk ba su fahimci wannan ba. Shi sa za ga mutane ta sallan dare amma ba za su iya yin abin da zai taɓa rayuwar wani ba. Maraya ne, an mutu an bar shi, bai da hanyar da zai shiga makaranta, kai kuma za ka iya biya mai kuɗin primary, ka biya mai kuɗin primary, ka biya mai scholarship ya karatu a primary, ya fi. Saboda haka ni ina faɗan, na taɓa faɗan wani magana, wani ya dinga cewa me yasa zan faɗa haka, amma ni magana har yanzu ina kan wannan fahimtar. Na ce da wanda ya ɗauki.